Wani gingiringin ya zo mata, wai namiji da sunan Hajara. Wanka kuma Ani ta ma Ishaq. Iskanci da zallar shi kawai za su je yi. Duk sai ta ji sun ba ta haushi, ta tsani ɗan iska a rayuwarta. A ranta ayyanawa take, wai dama Ishaq ɗan iska ne, ko kuwa Anin ita ce za ta koya masa. Kallon Anin ta yi, Ani ta watsa mata harara. Baki ma ga komai ba. Da yake gidan ta iske, ita ma Zaran tata hararar ta watsa mata har da jan tsakinta. A fili kuwa ta ce, aikin banza gara a maƙabarta. Daga haka ta kwanta abinta ta juya musu baya. Da kallo dukkansu suka bi ta, yayin da ran Ani ya zama fes, ai ko ba komai ta yi ma Zaran abin da ranta zai sosu. Ita kuwa Zara ko a jikinta, Hausawa suka ce an tsikari kakkausa. Hannun Ishaq Ani ta kama tamkar wani ƙaramin yaro, ya bi bayan nata kamar yadda ta so. Hila da kisisina take zuba mishi yana biye mata. Da kanta ta tuɓe shi, ya kasance daga shi sai towel da ya tsaya iyakar cinyar shi. Da mayataccen kallo ta bi gargasar da ke ƙirjin shi da cinyoyin shi. Yana ɗaya daga cikin abin da ke ƙara mata ƙaunar Ishaq ɗinta. Tana masifar son faffaɗan ƙirjin shi da kuma gashin da yake kwance luf a koda yaushe. A hankali ta soma shafa shi tana mashi wani salo. Ƙoƙarin ƙwatar kanshi ya yi ta hanyar dakatar da ita da hannun shi. Ki bar ni in watsa ruwa in samu hutawa mana please. Ko abinci ban ci ba kina son ƙarar min da energy. Ya ƙarasa maganar tashi da ƙoƙarin kunna kai a banɗakin. Ani ta fashe da dariya cikin rashin tauna magana irin tata ta ce, kai kuma ga ka rago ba, mace ɗaya ma tana gagarar ka, ina ga kuma ka haɗa da waccan ƙwailar taka. Fasa shiga toilet ɗin ya yi, ya juyo a hankali da takun shi na manyan maza. Sai da ya mata katanga da faffaɗan ƙirjin shi da ta fi ƙauna. A hankali yana matso ta ta soma ja da baya don sam yanayin shi ya nuna babu wasa a ciki. Ƙure bangon ɗakin ta yi kawai sai ta saddaƙar ta tsaya ƙiƙam tana kallon shi. Yayin da ya ɗaura yatsan shi ɗan ale a kan lips ɗinta ya soma zagayawa da shi a hankali. Da ƙyar numfashinta yake fita yayin da ƙirjinta ke sama da ƙasa. Murmushin gefen baki ya saki a hankali ya ce, aurena kawai kika yi, amma to be frank and sincere baki san who I am ba. Don't worry, I promise yau zan baki anything what you need. Zan gwada miki zan iya riƙe irin ki guda huɗu ba tare da kasawa ba. Daga haka ya juya ya bar Ani a tsaye kamar wacce aka dasa. Shawarar kiran Nafi ta yanke, ai kuwa bugu ɗaya a na biyun Nafi ta ɗauka ta soma tsokanar Ani yayin da ta katse ta da cewar, kin ga, be serious please, ba wasa ba. What going on? Nafi ta tambayi Ani. Ani ta kwashe komai ta yi ta sanar mata, ta ɗora da faɗin, na ji tsoro fa baby, kada gayen nan ya mun ƙeta fa. Dariyar 'yan duniya Nafi ta soma kafin ta ja tsaki da faɗin, wani lokacin ba ki da maraba da shashasha ƙawata. Ai abin nema ne ya samu, wai matar makaɗi ta haifi ganga sai shan kiɗa. Da wannan damar za ki yi amfani ki ja zarenki baby, it is your time. Zuciya Ani ta sauke. Nafi ta ɗora da faɗin, ki ɗebi maganin da na baki na kwalbar ki matsa, namiji ko kurma ne sai ya zunduma ihu ɗan banza. Ku hana ƙwailar nan bacci yau. Ani ta fashe da dariya. A duniya inda wanda ta tsana na ɗaya na biyu Zara ce. Sallama suka yi suka ajiye wayar. Da kanta ta shirya shi bai nuna mata komai ba, hakan kuma ya fi komai mata daɗi. Sai da suka yi isha'i ta soma jera abincin da ta dafa 'yar kullum. Laƙanin da Zara ta ma girkin Ani kenan, wato shinkafa da miya da coleslaw. Umartar ta yayi da ta kai part ɗin shi. Wani daɗi ya sake lulluɓe ta. Ta ɗauka ta yi can ɗin kamar yadda ya umarta. Yadda take kwarkwasa har dariya ma ta so bashi. A baki ta soma bashi loma ɗaya, a na biyun ya dube ta a hankali ya ce, ki kira Zara za mu yi magana gaba ɗaya. Dum ta ɗan yi, yanayin fuskarta ya sauya, sai ya sake maimaita abin da ya ce. Ta miƙe tana kaɗa mazaunanta ta fice, yayin da ya bi bayanta da kallo kawai. Zara da ke kwance da littafin da Anty Lubna ta bata tana karantawa, labarin ya mata daɗi over. Tana ta fahimtar menene rayuwar aure ta ƙunsa. Jin an murza ƙofar ya saka ta kifa littafin a ƙirjinta, ta zuba wa ƙofar idanu. Sai da gabanta ya faɗi ganin Ani ce ta shigo, zuba mata idanuwa kawai ta yi.
Cikin gadara Ani ta ce, ba don matsayin 'yar aike gare ki na zo nan ba sai da izinin mijina. Ki je, yana son ganin mu. Daga haka ta juya abunta tana kaɗa hips as usual. Zara ta kife littafin a kan gadon. Powder ta sake murzawa, sai lipstick da ta saka da turare, ji take kamar ta zama Minat ta cikin labarin Ni da Ustazuna da take karantawa. Darasin cikin ƙissa da salon yarinyar ya tsaya cak a zuciyar Zara, musamman da yake ita ma ƙarama ce kamar ta. Riga ce jikinta doguwa kalar ruwan hoda pink ta kama ta, ta yi showing jikinta. Kasancewar roba ce, duk inda ta juya mazaunan suna shivering. Siririn mayafi ta saka fari tas da farin flat shoes, ji take kamar ita. Da takunta na haɗaɗɗun babes ta shiga, bakinta maƙale da sallama. Ba Ishaq ba, hatta Ani idanuwa ta zuba ma Zaran cike da wani masifaffen kishi. Yayin da Zara ta ɗan rankwafa saitin Ishaq, da murya mai taushi ta ce, "Barka da hutawa, Yaya Ishaq." Gaba ɗaya dukiyar Fulanin nata suka fito waje reras a kan idanun Ishaq. "Ya salam," ya furta cikin rashin tabbas yayin da jikin shi ya soma karkarwa. Ita ko Zara bata ma san wace wainar ake toyawa ba. Gefe ta samu ta zauna abinta. Zuba ma na shanun Zaran idanuwa ya yi kawai, komai na yarinyar daban yake a wajen shi. Ganin yanayin shagala da kallon da yake ma Zaran ya saka Ani mintsine shi suka haɗa idanu, ta kashe mai ido ɗaya cike da kissa. So take ko ta halin ƙaƙa ta shafa babun Zara wajen, don haka ta soma narkewa tana zuba shagwaɓar da ke ba ma Zara kunya. Sallama ya fara da salatin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ɗora da faɗin, "To, alhamdulillah, kamar dai yadda ku dukanku kuka sani, komai da Musulunci ya zo da shi ya zo ne da shi cikin tsari tare da koyarwar Annabin tsira. A daidai wannan lokacin nake ganin dacewar zama da ku duka domin mu yi koyi da faɗar Annabi da yake cewa mu yi adalci a tsakanin iyalanmu. Don haka daga rana irin ta yau za a raba ma kowacce girkinta domin mu gudu tare mu tsira tare." "Ban gane ba." Ani ta yi tambayar cike da tashin hankali, wanda kallo ɗaya za ka mata ka fuskanci hakan daga gare ta. Zara kam gaba ɗaya gaɓɓan jikinta rawa suke, lallai abin nesa ya zo kusa kenan, ta ayyana a ranta. Ganin dukkansu yanayinsu ya canza ya soma nusar da su muhimmanci da kuma darajar abin da zai aikata. Ani da ta gama jiƙewa da zufa saboda tashin hankali ta ce, "Amma dai kana da masaniyar cewa ni ce yau na yi girki ko?" Kallon ta yayi yana smiling ya ce, "Na sani, kuma a yau ai ni naki ne ko? Har kin mance da alƙawarinmu?" Kaɗa idanuwa ta yi a ranta ta ce, "Wace ni da zan manta da abin da nake buƙata ko da yaushe?" Ko ma baya ga haka, yadda ta matsa maganin nan na Nafi yanzu haka a matse take, don ba ƙarya maganin yana aiki kam. Kallon shi ya mayar akan Zara da ta faɗa kogin tunani tana tufka da warwara. Hankalinta sam baya wajen su, sai jin tattausan hannun shi ta yi akan cinyarta. Ya ɗan matsa da ƙarfi kaɗan. Gaba ɗaya tsigar jikinta ta ba da yar ta ɗago suka haɗa idanuwa. Murmushi suka sakar ma juna yayin da ta miƙe a hankali ta ce, "Ni kam zan shiga daga ciki, bacci nake ji." Har ta miƙe ta juya ta ji tafin hannunta cikin nashi. Juyawa ta yi suka haɗa idanuwa, haka kawai gabanta ya faɗi. "Zauna ki ci abinci." Ya faɗa yana ƙoƙarin saka idanun shi cikin nata don dole. Ƙin yarda ta yi da hakan, sai ma satar kallon Ani da ta yi suka kuwa haɗa idanuwa. Yadda yanayin Anin ya nuna zallar kishi ya saka ta faɗin, "I am okay, Yaya. Already I have taken my dinner." Daga haka ta juya ta fice jikinta babu kuzari sam.
Ba ƙaramin daɗi hakan ya yi ma Ani ba kam, tun a wajen ta soma shafar shi tana lalube shi. Bai samu damar biye mata ba sai da ya gama komai na ƙa'idar kwanciyar shi yana tsane jiki da towel ya fito wanka, ta yi hugging nashi ta baya ta soma shafa ko'ina na jikin shi a hankali. Juyawa ya yi ya soma mayar mata da martani a zafafe. Hakan ta fi buƙata, don haka ta saɓule shu'umar rigar baccin da ke jikinta yayin da shi ma ta fuske nashi towel ɗin. Kissing juna suke yi in hugly, a hakan ta samu nasarar kai shi ƙasa suka faɗa gado gaba ɗayansu. Nasihar Nafi ta faɗo mata a rai da ta kuma tuna anya ba za ta iya sucking namiji ba. Salo kala-kala da kala take yi mashi yayin da suka nutsu duniyar ma'aurata. Kusan Ani za ta iya cewa tunda take da Ishaq bai taɓa ba da power a kanta haka ba. Shi kuma alwashi ya sha sai ya nuna mata shi ma cikakken namiji ne ɗaya da ɗaya. Sai kuma abu ya haɗe da maganin Da Ani ta yi using ɗin shi wanda ke masifar gigita maza. Ai fa Ani tun ana yi tana kukan kisa da sakin nishin ƙarya sai abu ya zama na gaske. Kukan gaske ta soma ganin Ishaq bai ma da alamar yin release, gashi ita ta yi kusan two times. Cikin muryar kuka ta fara faɗin, "Please dear, it's okay, I'm okay now, please." Bai ma san tana yi ba sai sambatun da yake mata a kunne, wanda in za a ɗora mata wuƙa ga wuya ba za ta ce ga abin da yake faɗi ba. Bala'i da masifa ta addabe ta tun ni'imar na zuwa har ta tsane, sai azabar zafi da raɗaɗi kawai da take kwasa. Ihu ta soma tana faɗin, "Ni dai ka ƙyale ni, bana so, na gaji, please." Kusan awa 2 da mintuna 40 kafin ta samu ya yi release. Wani farin ciki ya baibaye ta ganin za ta huta. Sai dai fa yana juyowa ya sake damƙo ta, ai kuwa kuka ta saka iya ƙarfinta. Bai bi ta kanta ba ya ci gaba da abin da yake yi. Azaba kam Ani ta sha ta, ta yi ma Nufi Allah ya isa ta fi guda dubu. Sai kusan 3 a.m. ya zama satisfied. Jawo ta yi da niyyar rungumewa ta fashe da kuka tana kiran, "Na tuba, ka yafe ni don Allah, ba zan jure ba." Dariya ya fashe da ita ya ce, "Ashe ke raguwa ce? Ai yanzu ma muka fara." Silalewa ta yi ƙasa ta soma kuka. A yi Dariya yake mata sosai, a hankali ya rungumo ta jikin shi yana shafa bayanta, a kunnenta ya raɗa mata cewar, "Ashe dai ke ɗin raguwa ce har haka? Ni da so ma na yi mu ɗan yi ko da five round ne." Katse shi ta yi da cewar, "Haba dai, sai ka ce masu gasar yin sex, five round ai sai nutrient ɗina su ƙare." Bai san sanda ya saki dariyar shiriritar Ani ba ya ce, "Kin ganki ko?" Yana lakatar hancinta. Ta ɗan sakar mashi harara tana cewa, "I, na ji, ba komai, ai na yarda kai jarumin maza ne, na gasken kuwa." Jawo ta ya yi ta saki ƙara da cewar, "Da zafi fa, ni kam anya ina ga ba ma sai an sake wankan jego ba, abu sai ka ce wacce ta haihu." Ɗan basarwa ya yi ya ce, "Sai ka ce wata raguwa, ni kunya fa kike bani yarinyar nan." Kukan shagwaɓa ta soma mashi tana cewa sai dai ya zuba mata ruwan zafi, ita ba za ta iya ba. Biye mata ya yi ya yi heating shower, nan da nan ruwan ya ɗau zafi. Sai da ya watsa ruwan ya ce ta je ta yi wankan. Sai dai me? Tana miƙewa ta zunduma ihu saboda ji ta yi kamar rauni ma gare ta. Ita kam ko first night ɗinta albarka wannan jarabar zafi haka. Tausayi kuma ta bashi ya miƙa mata hannun shi na dama ta kama tana takawa a hankali tana cije lips sai ka ce wacce ta haihu. Cikin tausayawa ya ce, "Kin ga kin riga kin zama big madam, da sai kawai in ɗauki abina in kai toilet in gyara abin da na ɓata." Cikin shagwaɓa ta ce, "Ai kam ko yanzu ma ai za ka iya ɗauka ta, duka nawa-nawa nake." Wa? Ya faɗa yana fidda idanuwa, sai kuma cikin sigar zolaya ya ce, "Ai ke mai ɗaukar ki sai dai katifa." Ɗan ɓata rai ta yi kafin ta ce, "Duk dai da hakan irin mu kuke yayi, ba wai mace kamar skeleton ba." Cikin dariya ya ce, "Ƙwarai kuwa." Hakan ya saka ta jin daɗi sosai kam. Washegari su Ani an ji maza, ba ita ta samu damar fitowa falon ƙasa ba sai kusan 12. Tsayawa kawai ta yi tana nazarin yadda falon ya sha gyara da tsafta. Wahalalliya shi ne abin da ta furta, sanin cewar aikin Zara ne, tunda ba wai mai aiki gare su ba. In ka ɗauke mai gadi, mai ba ma flowers ruwa, sai mai wanki. Baya ga su kam babu wani ma'aikaci a gidan nasu. Cike da jin yunwa ta nufi dining duk da ba ta zaton za ta iya cin jagwalgwalon da ƙwailar yarinyar ta dafa a nata cewar. Buɗe warmers ɗin ta fara yi, ta farko dankali ne sai plantain da ta soya, sai kula ta biyu da take ɗauke da farfesun kayan ciki, sai kuma flask da ta zuba ruwan tea da ya wadatu da kayan ƙamshi matuƙa gaya. Kana buɗewa ƙamshin spices zai ce maka salamu alaikum. Yawu ta haɗiya sai kuma ta ɗan yatsuna fuska kafin ta ce, "Let me taste her jagwalgwalau." Yawu ta haɗiya sai kuma ta ɗan yatsuna fuska kafin ta ce, "Let me taste her jagwalgwalon food." Lomar farko ta soma gyaɗa kai a hankali sai da ta ci ta gyatse tana goge hannu da tissue. Zara ta fito cikin ɗinkin doguwar rigar shadda sky blue da ta dace da kalar fatarta. Haɗa idanu suka yi da Ani, murmushi Zara ta sakar mata da cewa, "Barka da asuba yaya Ani, yau kam kin sha bacci." Harara Ani ta zabga mata ta ce, "Ke kuma kin sha gadi ba? Kai Allah ka mana maganin jaraba. Yarinya ƙarama da ke har kin wani iya fi'ili."
Wato kina sa min ido yadda nake shiga da fice ba? Idanuwa Zara ta fidda sai kuma ta ce, "I'm sorry if I hurt you." Yan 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 yan. Ani ta ce tana kwaikwayon muryar Zaran, sai kuma ta saita nutsuwarta. Yarinya, adana munafurcinki da kika tsotsa a nono. Sannan ki adana kissar da za ta yi min tasiri. Ina taya ki murnar ƙoƙarin haɗa kishi da Ani da kike yi, don ban ɗauke ki a matsayin mace ba. Baya ga 'yar aiki da kike wacce tsabar daƙiƙiya ce ke har yau kin gaza fahimtar cewar Ishaq baya yin ki tunda ya kasa haɗa shimfiɗa da ke. Amma saboda ke ɗin jarababbiya ce kin gaza zuciya da shi. Anyway, ko da yake dama ya ce kuɗin shi kuke mawa. A ci gaba da mana zaman bauta muna kwasar girki. Daga haka ta miƙe ta wuce abinta tana karkaɗa mazauni. Ƙiƙam kamar gunki haka Zara ta koma. Lallai kam biri ya yi kama da mutum, amma idan haka ne za ta ce Ishaq bai kyauta mata ba, bai kuma yi mata adalci ba. A da ne da take ƙwaila ta gaza sanin menene aure, amma a yanzu kam daidai gwargwado kan mage ya waye. Ba ta jin za ta juri zaman bauta kamar yadda Ani ta faɗa ɗin. Wunin ranar haka take sukuku babu kuzari yayin da Ishaq ya fice aiki abin shi tun ma ba su wartsake ba, kasancewar meeting da yake da shi da safen. Wajejen la'asar tana kicin tana kimtsa kicin ɗin da ta kammala girka fried rice ɗinta, sai kuma lemon kwakwa, dabino, ayaba da ta haɗa ta yi drinks da su. Da farko ta fara jiƙa dabinonta tun wajen 12, dan sai ta gurza kwakwa da maguri shi ma ta zuba ruwa a kai kaɗan ta saka duka a firij. Sai yammacin ta fidda su ta yi blending ɗinsu a haɗe. Daga nan ta saka rariya mai matsakaitan hujoji ta tace dusar. Ƙanana ta yanka ayaban a kai ta sake mayarwa a blender ta markaɗe. Ta juya a kyakkyawan jug ɗinta bayan ta tafasa kanumfari mai ɗan dama ta zuba. Sai ta tsiyaya zuma misalin cokalin abinci uku. Ta juye gwangwanin Peak Milk guda ɗaya ta saka flavour na ruwa. Ai ko nan da nan ƙamshin flavour ya hargitsa kicin ɗin. Saka shi ta yi a firij don ya yi sanyi. Ta soma haɗa farfesun kaza mai riɗi kamar yadda ta ga Momi tana yi, musamman idan Daddy zai dawo daga tafiya. Da man zaitun ta dafa kazar madadin mai, sai kuma niƙaƙƙen riɗi da ta zuba a daidai lokacin da kazar ta ɗauko dahuwa. Baya ga niƙaƙƙen minanas da ta haɗa da ɗan kumasu ta zuba da citta kanumfari. Ta saba cin ta tun a gidan Momi, ba ta taɓa ajewa a ranta da wata manufa ake dafa ta ba. A zatonta duk salon girki ne, tarkacen da ta zuba kuwa Momi ce ta haɗo ta da su bayan ta ja mata kunne duk bayan sati 2 ta yi ƙoƙari tana haɗa kazar tana ci abinta. Idan kayan haɗin ya ƙare ta mata waya za ta aiko Hanan ta kawo mata wasu. Kazar ba ta gama dafuwa ba ta ji ana kwaɗa sallama daga kicin. Ta ɗaga murya ta ce, "Wa nake ji kamar ƙawata Ummi Lolo?" Ummi Lolo ta fashe da dariya ta ce, "A to tunda kin yada mu, mu ga shi mun raya zumunci." A guje Zara ta fito tana oyoyo ta rungume su, Ummi Lolon har da Uwande. Zara ta tsira masu idanu kafin ta ce, "Kucuma da zani, wai ku ne kuka wani harɗe haka sai ka ce rainon Amerika?" Kaɗa idanuwa Ummi Lolo ta yi cikin yanga ta ce, "To ya za a yi 'yar uwa, kin san rayuwar sai da hakan. Na ga alama," Zara ta faɗa tana dukan kafaɗar Uwande, wacce ta ci wata half gown da simple wrapper, kallabin nan an masa ɗaurin Hauwa Waraka. Gyale a gefen kafaɗa sai side bag, ga wata kwatsetsiyar waya tana riƙe sai yanga ake. "Ku zo mu shiga mana," Zara ta ambata yayin da ta sarƙa hannayenta cikin nasu suka kutsa falon. Uwande ta bi falon da kallo ta maida ganinta a kan Zara cikin muryar salo da kwarkwasa ta ce, "Baby, gaskiya irin wannan gida haka? Ga motoci sai kin zaɓa, mai gadi yana gadin ki kin wani zama ajebota. Gaskiya Allah ya ba mu. Gaskiya Allah ya sa mu a danshin ku." Dariya Zara ta yi ta ce, "Dalla ke kin cika rainuwa, da kuɗin tsohonki aka sayi kifin?" Fashewa suka yi da dariya suka tafa yayin da Ummi Lolo ta ce, "Ni yunwa ma nake ji." Zara ta ce, "Mu je ki ɗora sanwa mu yi fried rice irin na Aunty Hafsa." Dariya suka kuma sheƙawa Zara ta ce, "Kai ƙuruciya mai daɗi, kamar gaba ta koma baya." Ummi Lolo ta ce, "Ke dai bari sai ma kin ga yadda Abbalo ya zama babban gaye." "Wanne? Wane Abbalo fa?" Zara ta tambaya cike da rashin fahimta. "Abbalo da kika ma wankan gawayi mana.
Uwanda ta ba ta amsa suna sheƙa dariya abinsu.